Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa usalli wa usallimu ala asadin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yau masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattauna akan hanyoyi da matakai da ya kamata mu bi domin tarbiyyantar da 'ya'yanmu tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin tattauna da babban malamin, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, malami ko masani akan harkar zamantakewa da kuma tarbiyya. Malam, sake muka maraba a cikin shirin Tarbiyya ta Gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, amma a majalisin da ya gabata mun ɗauko bayani akan wani marhala wata mai muhimmanci a rayuwar ya'ya, musamman kuma a wajen tarbiyya. Mun ɗauki yadda ake mu'amala da yara a marhalar murahaka a gida, sannan kuma ka fara bayani akan yadda za a yi mu'amala da su lokacin da suka fara fita waje, suna haɗuwa da waɗansu, suka yi abokai da suka yi samari da sauransu. Malam, mun ɗauki wani gaba mai muhimmanci, wato makaranta ko kuma a ce jami'a ko kuma institute, kowane iri ne, wanda daga nan yara suke fara zuwa su yi cuɗanya da mutane, su yi mu'amala da su. Malam, wani ƙarin haske za a ƙare akan yadda ya kamata a mu'amalanci yara a wannan gaba domin ganin cewa abubuwan da aka gina a baya ba su rushe ba a wannan marhala?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda na faɗa cewa lokaci yayi da yara za su fita waje, kuma in sun fita waje za su haɗu da mutane daban-daban. Maza za su haɗu da maza, za su haɗu da mata, mata za su haɗu da maza, za su haɗu da mata. Za su yi ƙawaye, za su yi abokai, za su yi samari. Kuma irin samarin da suka ɗauko ko irin ƙawayen da suka ɗauko ko irin 'yan matan da suka ɗauko, shi zai nuna maka irin tarbiyyar da ka yi. Kuma muka ce in dai yaro baya gida, to mafi in ya fita waje baya wuce waɗannan gurare da ake fita domin aje guda biyar. Mafi mahimmanci shine makaranta. Musamman a wannan lokaci na an gama secondary school, an riga an tafi institution ko an tafi jami'a. To daga lokacin kuma za su haɗu da mutane iri-iri, kuma sha'awarsu ta kai, balagarsu ta kai, wayansu yana ginuwa, fikirarsu tana ginuwa. Su za su haɗu da mutanen da za su fara gaya musu damuwarsu da kuma tunanin abin da suke so su zama, ko guri ko buri, ko a aure ko a kasuwanci ko a sana'a ko a mulki. Kuma za su fara sha'awar su samu kuɗi, za su fara sha'awar su yi abokan hira da kuma abokan rayuwa. Kamar budurwa za ta so ta yi saurayi, shi kuma saurayi zai so ya budurwa. Kuma wannan lokacin ba yadda za ka yi ka hana, domin lokaci ne ya yi. To sai dai irin saitin da muka wa 'ya'yanmu da irin lissafin da muka ɗora su a kai da abubuwan da muka nuna musu da kuma ci gaba da bibiyarsu da ba su shawara zai taimaka mana ƙwarai da gaske su yi mana abokai na ƙwarai, su yi mana wato samari na ƙwarai, kuma su yi mu'amala da mutanen da ba za su cutar da su ba a rayuwarsu ko ba su cutar da su a addininsu ko a tarbiyyarsu ba. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa jami'a matattara ce, kowa ka zo na zo ne, kuma kowa da mai tarbiyya da mara tarbiyya duk sun samu admission. Da bambancin addini wataran, da bambancin ƙabila, da bambancin yare, da bambancin manufa, da bambancin tarbiyya, 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan talakawa, masu tarbiyya da marasa tarbiyya, matan da na aure da marasa aure. Su ma malaman da masu gudanar da jami'an akwai na kirki, akwai ba na kirki ba, haka a cikin ɗaliban. To da kuma irin tunanin da yarinya ta taho da shi, ko me kake so a jami'a za ka haɗu da shi. Wasu 'ya'yansu ma lalatattu ne da suka shiga jami'a suka gyaru saboda irin abokan da suka haɗu da shi har suka haddace Ƙur'ani. Wasu kuma 'ya'yansu gyararru ne da suka shiga jami'a suka lalace saboda sun haɗu da lalatattu. So kullum muna ɗauka ba karatu kawai nasarar karatu shine ka samo maki mai yawa ko kai nasara a karatu kuma ka rushe tarbiyyarka ba. Za ka ga kullum ai masu ilimin dai su ne dai suke gyarawa kuma su suke lalatawa. Duk mukaman da aka baya a Najeriya masu ilimi aka bawa. Duk ɓarnar da aka yi na biliyan kaza ta ɓata, tiriliyan kaza ta ɓata, duk masu ilimi ne suka ɗauke. To ka gani kuma in gyaran za a yi masu ilimin ne suke gyarawa, in ɓatawa za a yi masu ilimin ne suke ɓatawa. To kaga ai ba daidai ba ne ka ba ɗanka tarbiyya ya gama karatu ya samu aiki, kuma kaga an buga shi a jarida cewa EFCC sun kama shi da biliyoyin kuɗin mutane ya ɗauka. Kaga ya nuna kenan ya shigo da yunwa kuma ya shigo da gurika da yawa. Daga cikin gurukan nasa shine akwai sanya azurta kansa, Ya biliyoyin kuɗi, ya miliyoyin kuɗi, wanda yake nufin kamar wataƙila irin tunanin da ake ɗorawa cewa kawai ka yi kuɗi, kawai ka je ka yi karatu, kawai ka yi kuɗi. So karatun an daina yin sama da manufar a yi ilimi a kori jahilci, a yi ilimi don a bambanta da wanda ba shi da ilimi, a yi ilimi don a taimaki kai, a taimaki ƙasa, a yi ilimi don a yi kishin ƙasa, a yi kishin al'umma, a yi ilimi domin a yi aikin da za a tallafa wa wani a samu lada a duniya, a samu lada a lahira, a yi suna a duniya, a samu makoma a lahira. To idan waɗannan manufofin duk suka fita daga jikin yaranmu, za ka ji ana cewa ai wane yayi kaza yayi kuɗi, wane yayi kaza yayi kuɗi, wane ya samu kuɗi, wane yayi kuɗi, a ma'aikata kaza an fi samun kuɗi, guri kaza an fi samun kuɗi. Wannan kuɗi, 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 kuɗi suka zama su ne suke angiza mutane, suke tura su, suke wato su ne gurukan da ake so a cimma. To kaga abubuwa za su zama kenan tunda kuɗin shi ne ake ta zuwa da shi ne a tunani, kaga shi za a je a nema ta kowace hanya. To da haka kuɗin talakawa sun shiga ukun aka sa su gaba.
Na malam, to a matsayin mu na masu tarbiyya, ya za mu yi controlling wannan matsala na da kusan al'umma yanzu abin da yake fama, ai muke fama da shi kenan? Har zaɓen abin da mutum zai karanta a jami'a ma yana da alaƙa da tunanin me zai samu. Cewa a ka yi kaza ba a samun kuɗi, ka yi kaza an fi samun kuɗi, in ka yi aiki, in ka karanta kaza ina za ka yi aiki. So malam, yani ya za mu controlling wannan ya zamanto cewa shi kanshi karatun da ake ba a matsayin sana'a ba ne, a matsayin misali ilimi ne ake domin a inganta rayuwa, a gyara ƙasa da sauransu, ba wai kawai don a samu a tara abin duniya.
To gaskiya wannan zai wuya a iya cire abin gaba ɗaya, amma za a iya saita shi ya zama cewa wannan kuma ba abu ne da iyaye kaɗai za su iya ba, sai dukkan ɓangarorin al'umma sun shigo. Kamar yadda na faɗa cewa masu faɗa a ji ɓangarori biyar ne, waɗanda ake faɗawa su ji su kuma ɓangarori biyar ne. Kaga da farko akwai sarakuna, iyaye ne tun daga mai unguwa zuwa dakaci zuwa hakimai zuwa sarakuna har zuwa sarki musulmi gaba ɗaya. Waɗannan su ne masu faɗa aji kashi na farko. Kashi na biyu malamai. Malaman nan su ma aji aji ne, akwai malamai masu wa'azi, masu huɗubar juma'a, masu karantar da Ƙur'ani, masu karantar da hadisi, masu karantarwa a gida, masu yin majalisi, masu karantarwa a jami'a, masu yin laccoci, masu faɗakarwa, masu karantarwa ta hanyoyin social media. Duka waɗannan wanda suke ta faɗakarwa a koma hali mai kyau, su ma masu faɗa a ji ne, don suna faɗan kuma ana sauraron su ana ji. Sannan na uku su ne wato 'yan siyasa, tun daga kansiloli haka tafi kan shugaban ƙasa, su ne masu faɗa a ji ko su ne masu zartawa. Haka ɓangare na. Sannan akwai masu arziki. Duk da mutum yake da arziki ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar sana'a ko ta kamfaninnika, za ga yana faɗa a ji kuma ana ƙirga shi a cikin masu faɗa a ji a cikin al'umma. Sannan kuma akwai manyan 'yan boko. 'Yan boko su ma da ma'aikata da dukansu ɓangaren aikin da dai tun daga karatun har koyar da karatun har aiki na gwamnati gabaki ɗaya, su ne suke tafi da gwamnati gabaki ɗaya. Duk abin da za a yi ko mai kyau ko mara kyau sai da sa hannun ma'aikata. Ko kuɗin za a ɗauka na gwamnati sai ma'aikata sun amince da su, suka san yadda za a fitar da kuɗin da hanyoyin da za a fitar da kuma hanyar da za a bi a kashe ko a toshe ko a goge ko a ɓoye yadda aka fitar ɗin ba tare da an san inda suka shiga ba.
A ɓoye, eh.
To kaga wannan su ma masu faɗa a ji ne. To waɗanda ake faɗa a ji kuma kaga akwai mata, akwai yara, akwai tsofaffi, akwai kuma masu buƙata ta musamman, akwai kuma talakawan. Waɗannan su ne a ƙasa, su ake faɗa su ji. To kullum idan kana wa yaro tarbiyya kana nuna masa cewa ai magana kuɗi ne, kuɗi mu muke ta sa yara magana kuɗi, kai ƙoƙari ka zama mai kuɗi, kai ƙoƙari kai kuɗi, har kuɗin sai ya shige su su ɗauka cewa ba fa abin da zai yiwu sai da kuɗi. Wani kuma kawai yaran ne suka ga haka, sun ga cewa tun da iyayen suka taso kuɗi suke ta kashewa, zuwa makaranta kuɗi, menene kuɗi, school fees kuɗi, waye kuɗi, kuma su ga watakila wasu iyayen ma sun shiga matsala saboda rashin kuɗi. Wani ya ga an koro shi daga makaranta saboda iyayensa sun kasa biyan kuɗi. Akwai wanda yake gaya mana cewa wata makaranta ta kori wani yaro mai ƙoƙarin gaske saboda iyayensa sun kasa biyan kuɗin makaranta. To sai wata ita ɗan wannan yaron abokin ɗanta ne, kuma ya fi ɗanta karatu, don suna zuwa tana musu tambayoyi. Sai take tambayar ɗanta ina yaron nan, saboda ita ta fara masa kallon wannan yaron in aka kula da shi aka ba shi ilimi zai zama wani abu. Har ta tana son yaron kamar ita ta haife shi. To ranar sai ta ga yaron ya zo bai zo tare da wannan yaron ba, sai take tambayansa ina abokinka, sai ce ai an kore shi. A me ya faru? Babansa ya kasa biyan kuɗin makaranta.
Wata ta ce tafi makarantar, ita samu principal. Ya ga kowar wannan yaro, wallahi an tara ku ci haba principal. Ai ku ya kamata malamai ku karo karo. Wannan yaron fa ba na ubansa ba ne, na al'umma ne. Yaro mai ƙwaƙwalwa, mai zaka'i, mai hikima, mai tarbiyya, mai kaza, ai bai kamata a bawa babansa ba. Ko dai uban nan yana da hali bai da zuciya, ko bai da hali, sai ku duba. Idan yana da hali bai da zuciya, sai a ci gaba da bin sa bashi, a ci gaba, ko ku ci gaba da ɗaukar nauyi, ya ga kamar bashin ake bin sa, amma ku kuke haɗa kuɗi malamai, kuma yaron ya san cewa ku ne kuke haɗa kuɗi kuke ɗaukar nauyinsa. In kuma baban bai da hali ne, to ko bai kamata mu bar yaro mai irin wannan ai asararsa ba. Sai ya kamata a ce ba sai ba ɗa ba naka ba ne kai kaɗai. Kace duk yanzu nan kowa ya duba zai ga cewa ai ba iyayen kaɗai kaɗai suke cin moriyar ka ba. In moriyar ce. Sannan ka lalace ba cutar ba iyayenka kaɗai kawai suke tsayawa. Kowa cuta mutum yake in ya lalace. Kamar yadda kuma in ya zo mai amfani kowa zai amfana da shi. To kaga ashe kenan bai kamata a bawa iyaye su kaɗai yin tarbiyya ba. To tunanin da ake ta faɗa in rediyo ake ji, in malaman suke da bayani, ai ta nuna mahimmancin kuɗi, mahimmancin kuɗi, amfanin kuɗi, ai ta magana har ya kau da zumunci, ya kau da mutunci, ya kau da tausayi, ya kau da neman lada, duk aka ginu kishin ƙasa ya ruguje, kishin addini ya ruguje, kishin kowa kawai ya fahimci cewa kuɗi kuɗi. Ko mutum zai ga in mutum ya shigo a unguwa inda yana da kuɗi, in neman aure ya zo, za ka ga ana ta gaggawa.
Kula, na'am.
An ce wai yake cewa wai izal gani menene banati qaumi, wai idan mai kuɗi ya zo neman aure a cikin ƙabilarsu, idan yana da kuɗi sai ka ga ana ta farin ciki ana murna.
Na'am.
Idan ko talaka ya zo ko mai tsoron Allah ne sai a ce sai mun yi salatul istikhara. Zahabna ila salatul istikhara.
Talaka bawa Allah.
Eh, sai a tafi sallar istikhara cewa to ka dan jira tukunna mu ba Allah zaɓi.
Inna lillahi.
In ba ka da kuɗi kenan, in ko kana da kuɗi wani Allah za a ba zaɓi ka Allah ya riga ya zaɓa.
Eh, Allah ya riga zaɓa.
To kaga wannan tunanin da ake ta yi duk mun taru ga baki ɗaya mu mun gina harkar kuɗi. Kuma wani yaron wahala ce ma take sa ya ga cewa karatun nan ya yi ta shan wahala saboda rashin kuɗi.
Eh.
Kuma za ka ga 'ya'yan masu kuɗi an fi mutunta su, an fi karɓar su hannu biyu. Wasu makarantun ma na masu kuɗin ne, wani karatun ma sai da kuɗin. Kuma zai ga yaro a unguwarsu shi yana da mota ta shiga saboda ubansa yana da kuɗi.
Na'am.
An biya masa kuma an ƙara masa maki, babansa ya sai masa maki.
Na'am.
Kaga ashe kenan maganar kuɗi al'umma ce gabaki ɗaya ta taso ta taru ta ɗaga martaba kuɗi.
Subhanallah.
Ta ɗaga martaba kuɗi, ta ɗaga martabarsa, har kowa yake ganin dole ma a neme shi kawai.
Na'am.
Kuma ba abin da zai yi sai da shi.
Na'am.
Kuma in ka same shi duk wani aibi in kana da shi, in kana da kuɗi zai suturta maka shi.
Subhanallah. Allah.
Sannan kuɗi in ka same shi duk wata buƙata ka za ta zo maka cikin sauƙi. In karatun ne kake yi ko a ina kake, magana ce ta kuɗi.
Na'am.
To wannan tunanin kuɗin shi ne ya sa yanzu kowa ma har yaran su ma suka riga suka ɗauki tunanin cewa to duk abin da ba za ka samu kuɗi ba, ko kwas ɗin da ba za ka samu kuɗi ba, shi kenan kawai a bashi.
Allah. Malam, har yanzu muna magana akan ɓangaren bibiyan yara da kuma duba tarbiyyarsu a wannan marhala da gashi sun fara girma da sauransu. Yanzu muna magana akan da suke ainihin jami'a. Malam, ya za mu yi tunda kan bar mu ne a gida su je makaranta, kuma duk lokacin da aka ce ɗana na makaranta sai hankalin mutane ya kwanta. Wa na wane ai yana makaranta, su mutane ba sa damuwa, suna ganin cewa yana wani waje da yake zama amin ba matsala da sauransu. Malam, ya za mu yi hankalin mu ya ƙara kwanciya yaran mu suna makaranta? Shin makarantar za mu dinga zuwa muna duba su, ko kuma a'a za mu sa musu masu gadi ne suna duba mana su, ko kuma ya za mu dinga tabbatarwa cewa abubuwan da suke a makarantar nan ba matsala?
To wannan shine dama sirrin da ya sa aka ce iyaye su zama suna da alaƙa da makarantun da 'ya'yansu suke yi.
Malam, an sa wannan bayan hutun rabin lokaci insha Allah.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.